Assalamu alaikum mazoya maza da mata, babba da yaro. Na kuma magana di Malam Abasu tare da Tola Dogon Dogon Sani. Na san ba sai na gaya muku sunansa ba, da ganinsa kowa ya san wannan fuskan domin sananna ce. Celebrity ce a Najeriya akan harkar dambe, ba ma harkar dambe ba, a rayuwa duk mutum mai jama'a ko da ba harkar dambe ba ma kana iya gane shi akan wasu al'amura nasa. Tola Dogon Sani, menene zaka ce wa masoya? Gani ga ka, ba mu taɓa zama ba, amma yau dai gani a garin Abuja, ga ka a garin Abuja. Me za ka fara cewa masoya kafin mu shigo cikin aikin ka'in da na'in?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Irin ta addinin musulunci, ɗan uwa maza da mata, gabas da yamma, kudu da arewa, kowa ina miƙo fatan gaisuwa gare shi. Da fatan an tashi lafiya.
Masha Allah. To Tola Dogon Sani, akwai abin da mutane za su so su ji a tattare da kai a dambe, wanda a rayuwar dambe ka yi dambe, ka buge an buge ka, ka buge an buge ka. Za mu fara da cewan yanzu kana ganin a dambe, damben da ka taɓa yi wanda a rayuwa ko aka buge ka ko ka buge, wanne ne ya fi tsaya maka a rai farko wanda za ka iya gaya wa masoya? Domin an daɗe ana mun wannan tambaya, ana so wasu na ce mun ya ba zan taɓa yin hira da Dogon Sani ba, na ce insha Allahu komai lokaci ne. Amma a tunaninka wanda bugewa ne Dogon Sani wanda aka taɓa maka wanda ka ji abin ya tsaya maka a rai kuma kake bin bashi, ko kuma a'a kana ganin akwai wani magana da za ka iya faɗi kafin mu je kan?
To gaskiya ni dai yanzu a dambe, tun da nake dambe har yanzu, ɗan damben da ya buge ni na ji zafin abun nan, gaskiya dai kawai dai na san za a buge ni in tashi gaskiya, amma irin wannan shanyar da ake tunani har ta ƙona min rai, gaskiya gaskiya an daɗe ba a mun ba. Kuma gaskiya ba ɗan damben da yake target ɗina ta wannan ɓarin wai akan cewa ina neman fansa akan shi saboda ya min kisan da na ji zafin shi, gaskiya babu shi.
Gaskiya ne.
Gaskiya babu ɗan damben yanzu.
Alhamdulillahi. To yanzu Dogon Sani, a kisa-kisan da kai, na ga ka a gabana ma ka buge Dogon Mai Takwasara, a gabana ka buge Audun Tunga, a gabana ka buge kai, ka yi buge-buge da yawa. Wanne kisa ne idan ka tuna kake jin yana maka daɗi a ranka saboda ka same shi da sauƙi ba kuma tare da yadda ka yi tunani ba?
Eh, gaskiya kisan da na ji daɗin shi guda ɗaya ne, wani ne a Kano, damben Warriors.
Na'am.
Ni da Shagon Audun Tunga, lokacin da na buge Garkuwar Cindo a Lagos.
Na'am.
Muka zo Kano za a yi final, ta haɗa mu ni da Shagon Audun Tunga da na buge shi. Gaskiya ba damben da na ji daɗin shi a raina irin wannan damben, saboda a lokacin ina da buƙatar abin da zan yi wa kaina, kuma sai Allah ya kawo wannan hanyar da na buge shi har na samu wajen 200,000 da wani abu a screening ɗin nan, kuma na shiga damben Warriors har na samu abin da na riƙe kaina gaskiya.
Gaskiya ne. To yanzu na fahimci manufarka. Idan na fahimci manufarka, a lokacin kana da wata buƙata sai kuma Allah ya biya maka ita a lokacin daidai.
Gaskiya sai kuma Allah ya kawo a lokacin nan, gaskiya ne wannan.
Masha Allah. A ranar nan na ɗora dambenka da damben Mai Ƙarfin Ƙyallu, jama'a suna ta kayya kayya, wani na cewa ba kisa ba ne, wani na cewa kisa ne. Ko za ka iya gaya wa mutane yadda wannan kisa ta zo ko kuma?
Eh, gaskiya ne wannan damben kisa ne tunda har na zauna a ƙasa, saboda na taho ci da zuci ne, kuma inda ace shi ma na cin mai da shi zai zauna ba ni zan zauna ba. Sai kuma Allah ya sa baya gurin, ni kuma na je na daddafi.
Gaskiya ne.
Kisa ne wannan gaskiya.
Wallahi ya buge shi.
Ko a ina ma ai kisa ne wannan.
Gaskiya ne.
Amma fa ya jira gaba.
Akwai bashin kura ko?
Saboda yawwa akwai bashi, don wannan kisan bata ɓata min rai ba, ba wani abu ba ne.
Gaskiya ne.
Tunda a diya diya dai yanzu tun na san tunda na fara dambe a diya diya ba ɗan damben da zai taɓa zuwa ɗaga hannu ya ce ya taɓa buge ni a diya diya, babu shi.
Gaskiya ni ma ban taɓa gani ba.
Babu shi. To wannan kisan bai ɓata min rai ba gaskiya, amma ya jira. Ina sa ran za a sa mana kuɗi, ko an sa kuɗin ko ba a sa ba dai ya jira.
Gaskiya ne.
Yawwa.
Yawwa, to na ma yi gara ma da ka kawo wannan magana. Na ga ranar dambe a ranar Independent mai zuwa, wannan ranar 'yancin ƙasa, ina jin kaman ƙishin ƙishin za a samu kuɗi, amma dai ban san da ko da waye ba ne. Ya kake tunani idan har damben ta haɗa ka da shi wannan yaron wanda Allah ya sa Allah ya ba shi nasara a kanka har aka samu wannan al'amari?
Eh to ni yanzu ina fatan hakan dai ta kasance a sa mana damben ni da shi. Saboda gaskiya ba ɗan damben da hankali na zai tashi akan shi ba ne ba.
Na'am.
Ko kuma a ce ina neman fansa na rasa ta, a'a, wannan dambe ne na farko da aka taɓa yi. Ina jin ba a taɓa yi ba, kuma na san shi ne ɗan dambe na farko wanda Inda a ce a daidai ya buge ni ban anshi fansa ba, in dai mun fansa in Allah ya yarda fansar tana nan zuwa. Amma Allah ya sa tare da shi za a sa muna damben kuɗin nan, kuma ni ma ina fatan haka.
Gaskiya ne. To amin amin.
Kuma Ali Zuma daman ya mun magana, ya ce in Allah ya yarda ranar Laraba ne ko Alhamis, ran Talata, ya ce za a sa mun damben kuɗi.
Talata, Talata. Na'am.
To na ce Allah isa, Allah isa da shi ɗin ne a sa mana damben.
Amin amin. To jama'a, kuna ji, ranar Independent fa akwai dambe, dan na ga kaman gidan damben Ali Zuma an ɗebo matasa 'yan dambe, wanda da misali Dogon Sani ba ma shi da 'yan dambe, abokan dambe, yana zaman shi yana hutu. To yanzu fa ina ganin akwai ma dambata da aka kawo wanda daga yau ma za ka fara gani in har za ka zo ranar Asabar zuwa gobe Litinin, ai Lahadi. Gobe Lahadi ma akwai damben Alasan da mai ƙarfin ƙyallin. To kuna ganin cewa kamar yadda ya samu nasara akan Dogon Sani zai samu nasara ne akan Alasan, ko kuwa a'a kuna ganin me zai faru? Sai dai kun zo. Amma yanzu Dogon Sani, kana ganin ka je Kano ka zauna a Kano gidan damben Ɗan Liti, duk da shi ma aminin Ali Zuma ne. A gidan damben Ɗan Liti a Kano, Dogon Sani, wanne dambe ya kake ganin can ma haka kake samun abokan dambe da yawa, ko kuwa kamar nan ma ɗin in ka zo na ga kamar ni a tunanina dai kamar tsoron ka ake ji, ko kuma ba sa'an ka ne a dambe?
Eh, ita Kano gaskiya shaƙundinci.
Na'am.
Ita Kano shaƙundinci.
Jami'an ce kenan.
Ko ba haka ba ne, ni garina ne Kano, ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne. Na'am.
Kano shaƙundinci.
Na'am.
Amma shi Kano yanda ɗan dambe yake, duk girman ka, duk ƙanƙantar ka, duk tashen ka, ka samu wanda zai kama ka a Kano.
Gaskiya ne.
Yauwa. Amma ba kamar nan ba, akwai wanda yana son za ku yi dambe amma yana shakka ko ƴan kallo su tura mai tsoro. Amma a can dole za a samu wani, ko baka yi niyya ba ɗan Liti yana iya saka dole ka yi.
Gaskiya ne.
Shine a can ina yawan samun dambe, sai dai ni ne ban ga damar yin damben ba. Saboda gaskiya ni ma ba kullum nake son in ringa yin damben ba.
Gaskiya. Saboda maintaining.
Yauwa, saboda sha'anin gidan damben su ƴan tashe ƴan tashe, mu kuma Abuja ne Allah ya sa muke tashen, kaga shi ne muke ɗan zuwa mu ɗan bubbuga mu samu abin da muke eh.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. To alhamdulillah, yanzu Dogon Sani, me za ka iya cewa da masu gidajen dambe kamar Ɗan Liti da Ali Zuma? Ban san dai wanda gidan damben da kai zaman lafiya da su ba. Maybe wasu ka daɗe baka je ba, saƙon gaisuwa za ka iya tura musu, ko kuma a'a akwai wani wanda kake tunanin wannan yau uban gidanka ne a arewa wanda za ka iya gaisarwa, ka san wannan uban gidanka ne confirm, iyayen gidanka.
Gaskiya ina da su da yawa ma kuwa.
To wanda ka lissafa wanda za ka iya.
Amma wasu za su faɗi, wasu ba za su faɗi ba.
Eh, gaskiya ne.
Kamar mai gida na Makwa, mai gida Ahmed Makwa, ina miƙo gaisuwa gare shi.
Na'am.
Gaskiya ina gaisuwa sosai, ina gaishe da shi. Akwai wani mai gidanmu ma haka a birnin Kebbi, Ciyaman na Jamus, shi ma gaskiya ina miƙo gaisuwa da ƴan uwa ma na ko'ina dai, abokanai da waye, kowa ina miƙo gaisuwa a gare su.
Na'am. Gaskiya ne. Yawwa, sannan masoya, kamar yadda kuka ga Musbahu na Kano mai gidana ne a dambe a YouTube. Ni Di Malam sunana Abasu, a Abuja nake zaune. Sannan duk yanda mutum yake da daman wani saƙo da zai ba Dogon Sani, in kana da wani dama in ka same ni ga namba ta nan akan YouTube ɗina. In ma babu kamun text kace kana buƙatan wani ko gaisuwa zaka ba Dogon Sani a gaya mai baki da baki, yau wani saƙo ne zaka turo masa a gaya masa baki da baki, a basa hannu da hannu. To idan ka ba da aka bashi sai an yi bidiyo domin ka gane cewan ka an ba da saƙon nan naka da yanda ka ba da. Da masoya da maƙiya duka muna son ku, muna tare da ku domin kowa yana da ranarsa. Ni muna muku fatan alkhairi. Masha Allah.
Gaskiya ne, muma muna fatan alkhairi.
Yawwa, kowa da kowa na gode.